Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Askan Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara, shirin da yake tattara shawarorin da kuke nema domin miƙa su ga ƙwararru su kuma ba ku shawara da kuma mafita akan matsalolin da suke damun ku, musamman na zamantakewa da tarbiyyar 'ya'ya. Shirin Ku Bani Shawara ne ya karɓi bakuncin malaminmu Dr. Abdulkadir Ismail, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano a tarayyar Najeriya, limamin masallacin Masjid Faruk da ke CBN Kwatas a unguwa uku a Kano a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhaban a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To amma saboda yanayi na yawan tambayoyi, insha Allah yau kusan kai tsaye za mu shiga ga tambayoyin da kuke turowa. Akwai tambayar da muka fara karantawa a shirin ƙarshe sai lokaci mana halinsa. Yau za mu karanta tambayar a cikin dalilai kuma shine akwai tsayin wannan tambaya, don haka ga mai turo tambaya yi ƙoƙarin takaita ibarori ko kalmomin da za su nuna abin da yake nufi na tambayar, ba sai ya yi dogon jawabi. Malamin tambayar take cewa Wannan wata 'yar uwa ta ce ta umarci da in turo mata tambaya a filin Ku Bani Shawara na Afirka TV ta kai shekara 6 da aure, Allah bai ba su haihuwa ba, sai mijin nata ya tashi zai ƙara aure.
Na'am.
Ba ta ɗaga hankalinta ba, ta yi musu addu'a da kuma fatan alheri. Amma daga baya sai ta lura cewa wasu abubuwan da sai ta lura wasu abubuwa daga gare shi. Na farko dai, in ya zo wajenta domin su tattauna abin da ya shafi auren, baya gaya mata gaskiyan abin da yake faruwa, yakan yi mata ƙarya. To ta fahimci ƙarya yake mata, ta zaunar da shi ta ce masa ita ya gaya mata gaskiya na halin da ake ciki ya fi mata akan sai dai ta dinga ji a wajen wasu, amma ya ƙi ya faɗa mata gaskiyan abin da yake faruwa. To yanzu ta fara losing interest a kansa. Ya zama na duk abin da zai zo ya faɗa mata sai ta dinga ganin cewa kawai ƙarya ce yake sharara mata.
Na'am.
Shine take son malam ya ba ta shawara akan haka, saboda ba a san gaba me zai iya haifarwa ba in yayi auren, tunda ya dinga nuna cewa wacce zai aura zai yi auren ne don matarsa ba ta haihuwa.
Na'am.
Sai kuma ta yi wa malam godiya. Kusan wannan shi.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Idan na fahimci tambayar, ba a yi auren ba.
Eh, ba a yi ba.
Wato ana kan matakan yin aure ne. To sannan kuma ya bayyana waɗannan halayen. Abu na uku shine kuma tana jin tsoron me zai faru bayan an yi auren. Abubuwa guda uku. Abu na farko shine ba a yi aure ba, kamar yadda yawanci muke gaya wa mutane, sawa'un namiji ne ko mace. Idan ba a yi aure ba, ana cikin wannan marhala ɗin, wato mataki na injizab, wato maganaɗi suna jan mutum. Kuma a wannan lokacin abubuwa biyu na faruwa: idonsa zai rufe, kunnensa ma zai doɗe, saboda haka ba zai ji komai ba. Saboda haka a irin wannan lokacin ba ka iya gaya wa mutum, ba ka iya gaya wa mutum cewa ga abin da ya kamata. Ita tana tunanin bari ita bata damu ba, bari ta taimaka masa a yi ma abin nan yadda za a samu nasara kuma su ci gaba da zama lafiya. Shi ba wannan ba ne a tunaninsa, saboda idonsa ya rufe, kunnensa ya doɗe. Saboda haka abin da ya fi kamata ga irin wannan abubuwan, abu da farko, shawarar da za a bata a wannan matakin idan namiji yana ciki shine ta yi addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da alkhairin da yake ciki, Allah ya tabbatar mata, sharrin da yake ciki Allah ya kawatar mata da shi. Na ɗaya kenan. Abu na biyu shine ta ji ta yi kamar bata ji ba, ta gani ta yi kamar bata gani ba. To wannan kuma yawanci mun taɓa faɗa irin waɗannan shawarwarin, ya fi sanya namiji ya kasa gane ina aka fuskanta. Amma inda namiji dama yana tunanin ga abin da za ta yi, kuma ta yi wannan abin, to shi kenan sai ya zamanto Dama sai ya samu kwanciyar hankali kuma zai ci gaba da yi. Amma yayin da ya kasa gane ina aka nufa a tsarin namiji, wanda bincikensa da ƙoƙarin ya gano me tunaninta, me shirye-shiryenta, ba a gane ba, to sai ya zamanto ya shiga damuwa, sai ya ƙoƙarin neman sulhu a cikin waɗannan abubuwan. Kuma wannan abin kar ta ɗauka kan cewa don ita a matsayinta wato na matarsa shi yasa misali yake yin haka. A ko da mahaifiyarsa ce, idan ya zamanto yana jin tsoron wani abu zai iya faruwa, zai iya rufe mata.
Kadda ta bayan shawara ta ce ya haƙura da auren dan haka.
Sannan kuma zai iya rufe mata kan cewa kar ta shiga cikin al'amarinsa, saboda namiji yana son istiklaliya, manufa ya zamanto shi da kansa yake yin waɗannan abubuwan. Saboda haka ba wai ita bace a matsayin dan matarsa ce, a matsayinsa shi na namiji ne. Haka ɗabi'ar yawancin mazaje suke. Kawai zai ga cewa wannan abinsa ne, a bar nan warware an warware.
Kamata wani ya mai shishshigi ba.
Kuma wannan ilimin ɗabi'ar ɗan adam haka ya tabbatar. Shi yasa misali za ga suna ce maka lokaci namiji in kana son ya zamanto ya fita, ya losing interest, manufa gaba ɗaya ya fita daga cikin abubuwa. In ana cikin tafiya yana neman abu, yana neman abu, bai nemi shawara ba. In mace ta ba shi shawara, ko ana tafiya ne a mota, ce to mu tambayi wannan mana, to an lalata tafiyar kenan. Rikewa yake a cikin zuciyarsa ya ji cewa me za ta manufa kenan, ni wato wani gaula ne, ban san abin da nake, ban san, har sai wani ya zo ya gaya mun.
Ban kai ba, na gaza.
To ta rinka barinsa sai ya nemi shawararta, sai ta gaya masa. Idan bai nemi shawara ba, ita ma katta. To idan kuma ta je ya ga ta yi shiru, zai zamanto zai dawo ya zamanto ya farka. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine zancen cewa yawanci wani lokaci misali mata sukan rasa wannan wato nukɗar cewa wato bata haihu ba, za a auro wata za ta haihu, za ta wuce cizguna mata a gida.
Na'am.
To Ubangiji subhanahu wataala, ba ma ni ba sai na je wani gari ba, a nan kuma waɗansu ma muna da alaka da su, za ga Ubangiji ya yi irin wannan abubuwan. Haihuwar tana da alaka da shigowar wata.
Allahu akbar.
Akwai wadda na sani shekarar su 20 da wani abu ba taɓa haihuwa ba, har ita da kansa da take ma ba shi shawarar cewa ya auren, yana yin aure, waccan tana haihuwa ɗaya, tana haihuwa biyu, sai ta haihu.
Allahu akbar.
Har an fidda rai 20 da wani abu suna tare. Saboda haka ta bari tana shigowa sai ya zamanto sai Ubangiji subhanahu wata'ala mai yiwuwa ya bata buɗin cewa haka ne. Akwai kuma waɗanda ya zamanto ba a yi haka ɗin ba saboda ko biyayya ga iyayensu, ba su san yadda iyayensu za su shiga ban auren ya mutu ko wani abu makamancin haka, su kai wa iyayensu biyayya, sai Ubangiji ya sakanta musu kuma ta wata hanyar.
Allahu.
Wani lokaci ba haihuwar ba waye, amma suka haƙura suka zauna saboda biyayya ga iyayen, sai Ubangiji sai ya sakanta musu ta waɗansu abubuwa. Abu na uku shine babu wanda zai iya gano cewa me dalilin da ya sa misali Ubangiji bai bata ba kuma wata ta shigo ya bata, yaya zaman su zamantakewa zai zo. Akwai wannan abokina ne, tare muka taso, tare muka yi secondary, na sani, sai ya haƙuri zan bayar a matsayin misali tunda ba ambatan sunansa zan yi ba. Matarsa ce misali, ita tana iya za ka iya cewa ta taɓa haihuwar, amma duk Allah ya ɗebe 'ya'yan.
Na'am.
Za su kai wajen takwas ko wani abun, amma duk wanda su sai su tafi. Babu, kuma shekarun sun wuce shekarun haihuwar, kuma ya auro wata kuma suna ta haihuwa, suna ta haihuwa. To amma wannan kuma kwanciyar hankalinsa da waccan wadda ba ta haihuwar, ba da wannan ba.
Allah.
Saboda haka mai yiwuwa bayan ita ta haihu sai ya zamanto kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mutum zai ga cewa ya fara ɗagawa da jin kai cewa ni ni ne yanzu.
Na'am.
To wannan sai ya sa watakila sai ta fice daga cikin zuciyarsa, sai kuma ya dawo cewa ita ce abokiyar sirrinsa, ita ce wadda ya aminta da ita, ita ce wadda yake ganin zai mata komai, irin waɗannan abubuwan. To kuma wannan rayuwar idan Allah subhanahu wataala bai kaddara mata haihuwa ba, sai ga cewa rayuwa ce wadda za ta yi cikin kwanciyar hankali da ita da danginta da 'yan uwanta cikin wannan nutsuwar.
Na'am. Na'am.
Saboda haka abin da na ba ta shawara a cikin cewa ta fita daga cikin al'amarin.
Na'am.
Kuma zai yi mata ƙarya, wannan zai yi wa mahaifiyarsa ma, zai iya wa mahaifiyarsa ma ta gani.
To fa. Shi yasa ka ce ta ji ta ƙi ji, ta gani ta ƙi gani kawai.
Kuma ta daina yadda da masu ɗauko magana suna gaya mata, ta gwale su. Cewa to ai yana da wannan yancin ya je yi.
Huɗu ma shari'a ta halatta.
Yawwa, to idan ta gwale su sai su daina kawo mata abin da zai bata mata rai. Dan magana yayin da baka ji ba, Ai kamar jifa ne, yayin da ka sunkuya ya wuce, to kaga ai ka wuce wannan abu.
Shikenan. Ƙwarai.
To kuma wannan shi ma kansa kuma kamar kwaɗayi ne.
Mm.
Kwaɗayi kamar shi ma jifan ne.
Na'am.
Tana kwaɗayin ta san me yake faruwa. To kwaɗayin abu shi ma kamar jifa ne. In ka sunkuya ka ɗauke kanka daga kan wannan abun, sai ka daina jin wannan yunwar.
Mm.
Wannan abun, kwaɗayin wannan abun sai ya zamanto kai rayuwa.
Sai
To saboda haka abin da ya fi mata irin yanayi kar ta haɗa kanta abubuwa guda biyu. Allah subhanahu wataala bai bata haihuwa ba, ta haƙura tsawon wannan lokacin.
Mm. Shekara 6.
To kar kuma ta sa wa kanta damuwar wata wadda bata ma riga ta shigo ba.
Mm.
Kuma ko da ta shigo bai kamata wani ya zamantowa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala kaga ya gaya mana likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum.
Mm. Alama fata wala tahzan wala tubu ma atakum. Mm.
Kada ya zamanto mutum ya ta damuwa saboda abun nan kaza ban same shi ba. Saboda wannan shine yake janyo hypertension, ciwon zuciya, cardiac matsaloli da waɗannan abubuwa. Wanda zan bata shawara shine ta ji, ta yi bata ji ba, ta gani, ta yi bata gani ba, ta yi ƙoƙari ta datse duk masu zuwa su kawo mata waɗannan abubuwan, ta bashi abinsa.
Mm. Na'am. Allah ya saka alheri. Malam Umar, ba girma muka yi ba abokan mun ga wanda shi kuma bayan an yi wa'annan shekaru da ta faɗa 6 har da watanni ya ƙaru, ita kuma wacce Allah ya bata aihuwa akai akai sai aka raba 'ya'yan.
Eh. Yawwa.
A wanda bai sani ba in ya zo gidan zai ɗauki cewa waccan uwar gidan da bata aihuwa ai ta haifi babbar 'yar gidan.
Masha Allah.
A haka ake rayuwar.
Haka eh.
Sannan inda za a duba su DP su waye na Facebook na WhatsApp kullum dai wannan ita ke sawa ita kaza kaza da sauransu. So sai ya zamanto kamar ita ta haifa, alhamdulillah.
Sosai kuwa. Ta tsaye ta haifa. Kuma zai ga wani lokaci yaron ma ya nuna halacci ga ita, wato abokiyar zaman mahaifiyarsa fiye da mahaifiyarsa.
Mm. Na'am. Zama. Eh. Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka kar ta damu da yawa, ta ajiye waɗannan abubuwan.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Ina ganin wayan za mu buɗe muku layi domin ku shigo ku yi tambayoyinku na da ko neman shawara baka da baka kafin mu je ga tambaya ta gaba. Sannan na biyu, ga masu rubutu wani lokaci ba sai an bayyana suna ba, saboda wasu dalilai, kawai a rubuto tambaya sai a rubuto ta a taƙaice. Sannan da yawa mukan ga tambayoyinku wasu lokuta idan ya zamanto tambaya ɗaya da aka yi ta ba da amsan tambayoyinku sai mu haƙura ba sai mun karanta ta ba. Ga masu son rubuto tambayoyi a rubuce za su iya turowa ta lambar mu mai 08028117311. Ga waɗanda kuma za su kira waya ta magana za su iya kira lambar mu mai 08028888835. Ga masu kira daga ƙasashen waje kuma na ƙetare zai sa 002349028888835. Sai mun ji daga gare ku. Wani mai tambayar cewa take yi da Allah turo mu lambar. To shikenan, insha Allah za mu nemi izini idan an ba da dama za mu tura miki lambar. Bari mu je tambaya ta gaba kafin waya ta shigo. Wannan tambaya take cewa assalamu alaikum, da Allah ina neman shawara ne, shekara ta 12 da aure. Shekara ta 12 da aure, ina da yara huɗu. Malam, ina da tarbiyya iya gwargwado, ina zaune tare da iyayen mijina a gida ɗaya. Malam, ina iyakar ƙoƙarina wajen in ga na yi musu biyayya da kuma kyautatawa, amma malam su gaba ɗaya ba sa gani. Malam, sun tsane ni ya kai har idan na gaishe su ba sa amsawa. Kafin mu ƙarasa karanta wannan tambayar tata, masu waya sun fara shigowa, bari mu saurare su. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin Ku Bani Shawara.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, bismillah.
Ina gajiya da aiki.
Alhamdulillah, akwai neman shawara da waya wajen malam?
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Na gode sosai, mama, muna miki fatan alheri.
Ina amsa. To ina ganin wannan waya ta katse. Wani lokaci ba gaisuwar bace ba, masu yanayin sanin yadda mutane suke son shiga shirin da kuma daɗewan suna gwada layin yasa muke son in mutum ya shigo ko da gaisuwa ne da fatan alheri a ya taƙaice, sai kuma a isar da saƙon da aka kira domin shi. Haka zalika kuma rage sautin akwatin talabijin a lokacin da mutum ya tabbatar wayar shi ta shigo, ko ya kashe sautin akwatin talabijin gaba ɗaya. In kun kula shi yasa in dai ba tambaya malam zai mutum ba, a lokacin da mutum yake tambaya ba a bashi amsa, ba a tsaida shi, sai mun ba da lokaci mutum ya gama tambayar shi, ya natsu, ya ƙara ƙarar talabijin ɗinsa, yana jin maraɗau tukunna sai a juyo fagen a ba da amsa. Don haka a lokacin da mutum yake tambaya sai ya ƙoƙarin rage akwatin talabijin ɗinsa, rage sauti don mu ji shi da kyau, shi ma ya ji mu da kyau. Assalamu alaikum.
Wai da Allah malam, Ne ya hau motar mutum.
Mun ɗaga wayar a filin Ku Bani Shawara.
Motar yana da kuɗi.
Assalamu alaikum.
Kuɗin mota ba canji, shi ne mai mota ya fita sai ta to da Allah malam, kuɗin ya zai da kuɗin kenan?
To in Allah ya yarda sai a aje wannan tambaya gobe idan Allah ya kai mu a filin fatawa, malam zai faɗi yadda za a yi da wannan kuɗin. In kuma za a iya ganin mai motan, malam zai san yadda malam zai faɗi yadda za a yi a neme shi insha Allah. Mun gode. A tambayoyin da suka shafi fatawa za a iya miƙa su filin fatawa da ake gabatarwa a ranakun Laraba, Alhamis, Juma'a da irin wannan lokaci. A yau mun fi mai da hankali ne akan tambayoyin da suka shafi warware matsalolin zamantakewa. Har ga Allah, in zama faɗa maka mu gaskiya, ana da matsaloli birjik. A misali wa'annan tambayoyi da suke gabanmu, misali wasu daga cikin tambayoyin da kuke bugowa ku yi, wannan ya sa muka ware filin Ku Bani Shawara domin wa'annan tambayoyi kadai. Akramukallahu, wacce mai tambaya. To, assalamu alaikum, barka da zuwa filin Ku Bani Shawara.
Wa alaikum salam.
Suleiman ne?
Muhammad ne daga Nasarawa State.
To Malam Muhammad daga garin Lafiya, bismillah.
Na'am, ina da wani bayani ina son malam ya jawo hankalin iyaye dangane da irin 'ya'ya da Allah ya yi sanadiyya suka fita ta hanya da musamman mata da suka fita ta hanya da ba na sunna ba.
Na'am.
Duk lokacin da idan za su yi aure, za ka ga suna samun matsaloli, za a fara ce ai wacce nan ba ɗan sunna ba ce, ba a fita ta hanyar sunna ba. Maganganu irin wannan yana taso wayansu iyayen ɗin kuma su ba su samu damuwa ba, ana iya zuwa auren su.
Gaskiya ne.
To waɗannan irin ƴaƴan ɗin ba wai son ransu ne ya sa suka fita ta wannan hanya ba, zaɓi ne na Allah.
Gaskiya ne.
To ina son ana ya ƙaro jawo hankali ɗan uwan musulmai su fahimci cewa su ma za a iya auren su a musulunce.
Ba son ransu ba. Allahu akbar. Na'am.
Na'am.
Gaskiya ne, mun gode sosai. Kusan akwai abin da ke yawo a social media kwanan nan da ya kama da haka, wanda har ita ne take cewa uban yana nan, har takan je ta gaishe shi a wani ƙauye, uwar kuma ta yi aure a wani birni, amma sai lokacin da manemin auren ta ya zo, magana ta zo gemu da gemu, sai take ji a waje cewa an haife ta ba ta hanyar aure ba, ba a taɓa faɗa mata wani abu cewa ga alaƙa da ta shiga tsakanin, wanda hakan ya sa ta damuwa da ɗimuwa. Kuma idan aka rasa irin waɗannan kafafe da za a ba da shawarwari, sai ka ga kowane ƙasiwar daniya ya saki abin da yake ganin shine ra'ayinsa. Wani ma ɗan shekara 13, 14 ne kawai zai ci tuwo ya ƙoshi, kawai ya ɗauki Facebook ya rubuta abin da ya ga dama aka yi wannan matsaloli. Tabbas wannan neman a ja hankali mai mahimmanci ne sosai. Malam, ina ganin bari mu aje waya haka mu karanto tambayar wannan biyar Allah, sai ko mu dawo kan tambayar Muhammad daga Lafiya. Malam, wannan bayan ta faɗi yadda take kyautata masa kanta, ta koka akan cewa kwata-kwata ba sa gani, har an kai marhal da in ta gaishe su ba sa amsawa. A malam, kusan shekara 7 kenan ina cikin wannan hali. Tun ina gani cewa wata rana za su gane su gyara, amma wallahi malam, shi kansa mijin duk sun lalata shi. Hakan ya sa malam zaman aure na duk ya fita a raina. A wata rana idan na yi ƙoƙarin barin gidan, sai na zauna don 'ya'yana. Malam, iyayen ga asiri da kuma bin boka. Malam, ina ta yi wa mijina addu'a ko zai sa ya ga Allah zai sa ya gane, amma har yanzu shuru. Malam, ka bani shawara.
To, da farko shekara 12 ta ce.
Ya shekara 12.
Shekara 12 ba abin da za a zubar ba ne cikin kankanin lokaci. Ga 'ya'ya huɗu. Cewa tana da 'ya'ya guda huɗu. A yawanci ba wai ba mu kaɗai ba ne, misali mun ba wanda suke magana da yaren Hausa, kusan a duniya ne gaba ɗaya. Ko a Laraba an kaje, ko ƙasar Indiyawa, misalin Indiya na ce su Pakistan, su waɗannan abubuwan, yayin da aka ce uwar miji, ana samun wannan matsalar da yawa. Ba yawanci ba ne ake samun uwar miji ta ɗauki. Abin da yasa yake faruwa wani lokaci abu ne na wato Na cewa son kai, ananiya, selfishness. Wannan ananiyar ita take faruwa. Ita uwar za ta ga ita ta haife shi, ita rene shi har ya taso, har yau ya zama mutum, har kuma misali Allah ya wadata shi ko ya rufa mar asiri.
Na'am.
Wata kawai sai bayan da ya girma ya zama yanto ya samu abin da ke kawai kuma ita za ta zamanto ta rinka juya shi.
Ya zama mutum. Na'am.
To a ɗabi'ar ɗan adam baya son kishi. Domin wannan Allah ya sanya wa mutum namiji ko mace domin Ubangiji ya nuna mana cewa shi kaɗai kamata mu bauta masa.
Allahu akbar.
Idan har ya zamanto mu misali a ba komai ba, misali halittar mu aka yi aka kawo mu ba ma so.
Ba ma son Na'am.
To ina kuma ga Ubangiji, ubangijin talikai.
In babu aula.
To misali wannan babi ne. Ɗabi'atan ni ba ma son kishi. Idan ya zamanto misali zai sayi wa mahaifiyarsa atamfa, zai sayi wa mata. Kaga ɗayan biyu ne, ko ya sai mata wanda ya fi na mahaifiyarsa, wanda yawanci haka ake saboda mahaifiyarsa ta watakila ba ta buƙatar irin wannan kayan da za a Yawwa.
Ta ma dan tsufa, kyale-kyalen bai cika damunta ba.
Ko kuma ya saya mata iri ɗaya. To duk a wannan lokacin mahaifiyar akan samu wadda za ta yi hassada, ya fifita matarsa a kaina ko kuma ya daidaita ni da matarsa wanda ni na sha wahalarsa.
To fa.
To tunda sun zauna gida ɗaya har sun kai wannan tsawon wannan shekarun a irin wannan yanayi, Allah abin da ya ja mata matsalar, wanda kuma yawanci shi ke faruwa, wanda kuma shi ne zai sa mijin ya canza, saboda ɗabi'arsa ta namiji, abin da yake faruwa shine korafi. Mahaifiyarka ta yi min kaza, an yi min kaza a gidan nan, an yi min kaza, yau gobe yau gobe, tun yana jin cewa ba su kyauta ba, zai ga cewa nan ta cika mita. To yayin da ya zamanto ya sa ta a layin ta cika mita, saboda namiji baya son yawan ai ta maimaita mar abu, ai ta maimaita mar abu. A shi za waɗansu suke samun matsala da kuɗin cefa ne. Kullum zai fita na sai ga kawai ransa ya ɓaci.
Na'am. Yau ba za ma a na'am.
Eh, saboda baya son yau gobe yau da gobe yau da gobe. Shi yasa wanda ga in zai samu za ga ya dunkule kuɗin ya bayar.
Sosai.
Kar a sake tambaya ta sai ƙarshen wata ko sati sati misali, ko bayan sati biyu biyu, ko kuma ya ba wani ku rinka karɓa wajen wani, amma ni a daina tambaya ta.
Na'am. Na'am.
Waɗannan abubuwan saboda baya son mita. To yayin da ta yi yau gobe sai ya salance. Da idan ya salance sai ya ji ko ya fara damuwa, me yasa za a rinka kawo mar? Daga nan kuma sai a fara ƙawata mar cewa mahaifiyarsa ake taɓa. Ko mahaifiyar nan ta sha wahala da shi watakila kaza da kaza da kaza. To sai ya canza mata.
Na'am.
Watakila sai ta yi zaton watakila ko tsafi aka yi mar ko waɗansu abubuwa, amma baya son ya ji ne. Shi yasa a yawancin lokuta tunanin hanyoyi ne.
Na'am malam.
Ubangiji da ya ce mana idfa billati hi ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
Ka annahu waliyyun hamim.
Wani fa kai ƙoƙarin an yi maka mara kyau kai mai kyau, an yi maka mara kyau kai mai kyau, Ubangiji ba zai taɓa barin ka ba haka.
Allahu akbar. Sai samu mutum mafita.
Sai samu mutum mafita ta inda bai zato ba. Ta kuwa da na sani tali an yi irin wannan wahalar, sai zamanto ita kuma mahaifiyar sai zaman ta zo ta kamu da rashin lafiya irin wanda da bayan gida da waɗannan abubuwan duk sai ka zo ka kwashe masa. Matar ta yi sai da ta rinka kuka tana rashin lafiya, ta rinka cewa ki yafe mu, na yi miki kaza, na yi miki kaza.
Shi masoyiya ta ce ashe wancan. Na'am. Allah sarki.
To kaga bayan kuma tsawon shekaru, wanda kuma ana maganar shekaru ne wajen 20 da wani abu aka sha wannan wahalar, amma daga baya ta zo ta yi wannan kuka. To Ubangiji subhanahu wata'ala baya barin abin sai ya bayyana. Daga nan kuma sai ya ga cewa shi mijin sai ya gano cewa ga abin da aka yi, ta daraja idansa.
Sai ma matar ta ƙara daraja a idon shi.
To amma yanzu misali ta zo shekara 12 ta sha wannan wahalar kuma ta barar da shi, kallati na qadar ghazla min ba'di quwwatin ankasan, bayan ta yi sakar, ta yi sakar shekara 12 tana wannan sakar, kawai ta ce na hakwar barin warware wannan sakar.
Gaskiya ne. An kafa.
Ba haka ya kamata ba.
Na'am malam.
Abin da ya kamata shine ta yi wannan alkhairi. Wai kamar yadda su ma kansu, ba wai mu a musulunci haka yake, amma turawa cewa suka yi alkhairin da kai dawo maka yake yi, sharrin kuma da kai baya barin inda kake.
To fa.
Sharri baya tafiya ko ina, nan yake dawowa. Saboda haka abin da zan bata shawara shine ta canza salo. Inda tana korafi, ta daina korafi. Ba wai ba ta jin zafi ba, ta jure ta yi alkhairin.
Ta jure ta danne.
Ai babu wanda ya kai mu jurewa abin da ba daidai ba kamar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kyautata danginsa, ya kyautata mutanensa, ya yi ta kiransu, amma sai da ya zamanto haka aka yi ta tsangwamarsa har sai da ya bar garin.
Inna lillahi.
Saboda haka amma daga ƙarshe me suke da ya ce musu, me kuke zaton zan yi muku, bayan ya zo ya buɗe Makka? Suka ce ɗan uwa, Mai girma, ɗan ɗan uwa mai girma, mun san karamci za ka yi mana.
Na'am. Na'am.
Kuma ya ce ku tafi, shikenan, ba abin da zan yi muku.
Mm.
Annabi Yusuf, ka duba yin abin da aka yi mar, aka jefa shi rijiya, ya shiga kurkuku, ya sha wahala da waɗannan abubuwan.
Mm. Mm.
Yan uwansa suke cewa kai, amma Allah ya ɗaukaka ka, kuma mun san kuskure muka yi. Ya ce la tathriba alaikum al-yawm.
Allahu akbar. Amma addu'a ya Allah, Allah ya yafe musu nan da ya riƙe su bai ka nan.
Manufa babu wannan tsakanin, babu riko, babu wani abu na zargi tsakanina da ku.
Mm. Na'am.
Saboda haka ita ta ɗauke wannan zargin. Idan ta ɗauke, Allah zai manta mata. Man taraka shay'an lillah wadahu Allahu khairan minhu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kin bari dan Allah, to Allah kuma sai ya musanya miki.
Mm. Na'am. To malam, ka ce ta canza salo ta yi alheri bayan su dafa abincin su waye kenan, sai ta dawo inda ba ta dan zaman hira da su ta yi abin da ok, idan za su karɓa.
Idan za su karɓi hirar, idan misali wani abu ne da za ta ga cewa ta kyautata, kar ta yi tunanin waɗannan abubuwan guda biyu, sakamako jaza'an wala shukura. Dama kar ta yi tunanin za su gode, ta yi lokacin zai dawo.
Mm. Kawai ta yi dan Allah. Mm.
Amma kar ta yi ta wannan wahalar ta yi shekara 12 ta bar, saboda ai bata san inda za ta ba,
Kar ta ɓarar da ita banza. Gaskiya ne kuma.
kuma inda za ta ba za ta tafi da 'ya'yanta ba.
Mm.
To kuma a lokacin za su samu damar yadda za su ƙara raba ta da 'ya'yanta.
Wahala biyu kenan malam.
Wahala biyu. Tana tunanin 'ya'yanta, sannan tana tunanin kuma ga gidan da ta je watakila bata samu abin da ke so, watakila ta samu mafi muni daga haka, ko shi mijin ko kuma waɗansu waɗanda za ta zauna tare da su, abokiyar zamanta ko waɗansu abubuwan.
Mm. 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 Na'am.
Saboda haka kar ta barar da wannan damar, kar ta barar da wannan damar, ta yi haƙuri amma ta canza salo, ta kuma mai da abin Allah take so ta yi wa, ta faranta masa, sai ya zamanto sai ta zauna.
Gaskiya ne. Na'am malam. Mm. Na'am malam.
Abu na biyu, shi ta daina sa shi a ciki.
Mm. Ok, mijin. Ko ok, koya suka yi mata ta shanye.
Mahaifiyarsa ce ta shanye, ya ji labarin a wani waje ba a wajensa ba.
Mm. Ba a wajenta ba.
Idan ya ji cewa daga waje an yi mata, sai ransa ya, hankalinsa ya fita shi. Ke dama an yi miki kaza, ga mun ba shi, a'a ba komai.
Mm.
To wannan ya fi dukan zuciyar namiji akan cewa ita ta zo ta faɗa, saboda tana faɗa zai fara zargin cewa a mahaifiyata za ki haɗa da ita, saboda mahaifiya mahaifiya ce,
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Tabbas.
girmanta yana nan sosai a cikin zuciya.
Mm.
Saboda haka ni abin da zan ba ta shawara waɗannan abubuwan ne guda uku.
Gaskiya. Na'am malam.
Na farko, ta yi musu alkhairi duk yanayin yadda za su yi mata.
Mm. Eh, na'am. To malam, na'am, abu kamar daga ƙarshe ta ɗan yi tsargin sihirce sihirce, ba za mu ce
Abu na biyu, wannan wani abu ne zargi ne, zargi ne.
ko da ke alherin duk zai iya. Na'am, na'am.
Kuma sihiri idan ya zamanta mutum yana yin aikin alheri, ta ce tana addu'a, abin da ya sa ma ban damu ba kenan, ta ce tana ta yi wa mijin addu'a.
Mm. Ok, na gane. Na'am.
To amma dai da ita da 'ya'yanta, addu'o'i da ake da ayoyin sihiri da waɗannan abubuwan da ake misali da ake yawan karantawa, ya zamanto ta iya karanta su, tana maimaita su saboda Allah ya bata kariya.
Mm. Ba za su yi tasiri a kansu. Mm. Na'am.
Amma kar ta ɗauka kan cewa wani abu zai faru, saboda wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, sai Allah ya so.
Mm. Mm. Min ahadin illa bi idhnillah. Mm. Na'am.
To tunda sai Allah ya so, kar ta je ta ce to Allah ina ganin kawai waɗannan mutanen da sun yi ma zai kama ni.
Mm. Mm.
To wannan kuma ta ba shi dan ƙofa, sai ya zamanto ya kama ta.
Na'am.
Abin da ya kamata ta yi shine ita za ta dage tana haɗa da Allah.
Mm.
Allah kare ni, kare ƴaƴana, kare mijina daga waɗannan abubuwan wanda suke ba daidai ba, saboda ba za ta iya hana su ba wataƙila.
Mm. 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 Ta yi ma ko malam sihirin ba ita suke ma ba, in mata ga suna yi wani abu ne na daban.
Wataƙila su sun saba ya zame musu jiki.
Allah ya kare.
Saboda haka waɗannan abubuwan ya kamata kawai ta riƙe su, ta daina yi mar ƙorafi, ya rinƙa ji daga wani waje.
Na'am. Mm. Na'am malam.
Saboda shi yasa za ga mata masu hankali iyayi da waɗansu abubuwan, sai ka ga an yi abu, an yi abu, ba su taɓa faɗa mijin ba.
Mm.
Kwatsam sai Allah subhanahu wataala ya bayyana wa, saboda Allah baya barin waɗannan abu.
Mm.
Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun.
Wa taqtumun. Na'am.
In dai abu mara kyau ne, komai daren daɗewa sai ya bayyana, mai kyau ma sai ya bayyana ko bayan mutum ya mutu.
Allahu akbar.
To sai zai ce ke dama haka ake yin kaza da kaza da kaza. Ce to ai wannan ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne.
Ai da kin sanar da ni. Mm.
To wannan sai ta ƙara kima dan sa, sai kuma ya ɗau matakin da ya kamata, ba ita ta kawo mar ƙara ba.
Na'am. Mm.
To wannan ya fi mata alheri.
Allah ya saka da alheri. To ina ganin za mu sake buɗe layi, ga tambayoyi rubutattu sun shigo da dama da ɗan yawansu. Sannan kuma ga wannan da ya yi tambaya mai matuƙar muhimmanci, ina ganin za mu fara jawabi akan ta, in waya ta shigo za mu ɗaga waya ɗaya biyu haka sai mu sake rufe layi.
Na'am.
Malam, shi wannan bawan Allah daga garin lafiya cewa yake yi Allah ya kan ƙadarci wasu mutane su zo ba ta hanyar aure ba su zo duniya.
Na'am.
Sannan kowa ya san ba zaɓin su ba ne suka zaɓa ma kansu zo duniya a haka. Sai ya fahimci a wannan waɗanda suke samun wannan ibtila'i na rayuwa, mata sun fi shiga wani hali, musamman lokacin da suka zo aure, magana aure za su taso rimi-rimi.
Sosai.
Amma daga an faɗi hanyar da aka same su sai ka ga batun auren ya sha ruwa. Ma yana son malam ya ja hankalin mutane akan in zai yiwu a shigar da waɗannan al'umma cikin jama'a su rayu kamar kowace ada ta rayu a gaban iyayenta.
Assalamu alaikum.
Amma yana ganin mun samu waya. Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da zuwa mu bani shawara.
Barka ku dai malam. Dan Allah malam, ina so malam ya bani shawara.
Yawwa, akwai. Na'am.
Ni ce ina tare da mijina.
Na'am.
Kuma komi daidai gwargwado Allah ya hore mashi, gaskiya yana da shi sosai.
Na'am.
To malam, sai idan aka ba mu abinci, kayan abinci, sai ya ce mani dole sai sun kai kwana kaza ko wata kaza.
Mm. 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 Mm.
In sun ƙare ma kada ma in zo in ce mashi sun ƙare.
Na'am.
Mm.
Idan ya ba da kuɗin cefane a wata a wata yake badawa.
Na'am.
Idan ya ba da su ma sai ya ce mani kada in zo in ce sun ƙare.
Mm.
Malam, lokacin mun yi aure da shi sai ya ce ina yin aiki, ina aikin asibiti.
Na'am.
Sai ya ce in aje wannan aiki bai so zai bani sana'a.
Mm.
To sai na ce to na aje aiki, kafin aje aiki muka yarjejeniya shi cewa ya fara ban sana'a tukunna, kada in zo in ta ce mashi kullum bani bani ya ji haushi.
Mm.
Ya ta ganin na matsa mashi, sai cewa shi ya fi son ma a ce mashi bani bani ɗin.
Na'am.
To sai na zo na aje aiki, kuma na zo yanzu magana da nake maka shekara kusan 2 kenan da aje aiki.
Mm.
Bai taɓa yi mana magana cewa alƙawarin da ya ba zai bani sana'a, zai bani jari in yi sana'a.
Na'am. Mm.
Ba a yi ba. Kuɗin cefanen da yake ba da ba su isa ta, kamar in yi hauka in rasa yadda zan yi. Kullum sai dai mu ci mai da yaji, kuma dama shi ba abincin gidan yake ci ba.
Mm.
Sai sa bai san halin da muke ciki ba.
Mm.
To sai wannan wata da ya ƙare sai na yi mashi duka list ɗin abin da ake sayo na gida. Sai na ce mashi ni sai dan Allah da Annabi da a ban kuɗin gara a riƙa sayo mani komi a bani.
Mm. Mm.
Saboda kuɗin nan ba su isa ta, dan Allah da Annabi a taimaka mani.
Mm. Na'am.
Sannan kuma ina so ban ma ce mashi alƙawarin da muka yi ba na jarin da ya ce zai bani. Sai na ce mashi dan Allah a taimaka mani, ina so zan ɗan riƙa yin ɗan kunun aya haka ina saidawa.
Mm. Mm.
Ina kaiwa nan ƙofar gida, da yake akwai shago ƙofar gidan ya aje wani yaron shi nan wurin.
Mm. Mm.
Sai ya ce mani to sai ya je ya tambayi yaron idan ya yarda, ai shi yake ma aiki kuma ƙarƙashin shi yake, ba zai bani mashi aiki ni ma in wani abu na ya riƙa yi mani.
Mm.
Sai na ce mashi to.
Mm.
Sai ya dawo sai ce ma ai ma yaron magana, yaron ya ce ba dama, ba wannan halin.
Mm.
Sai na ce mashi to shi kenan.
To.
Kuɗin cefane ranar ya zo ya yi mana bala'i. Komi ya canza yanzu, komi ya ƙara kuɗi, dole zan yi maneji. Na ce ai iyakan maneji ke sai sa na ce na rubuto komi da komi a saya a bani.
Mm. To.
Sai ya zo yana ta bala'i, yana ta faɗa kada in ƙara yi mashi wannan kada. Wallahi malam, wahala kaɗai muke sha. To malam, da abu ya ishe ni ni dai gaskiya.
Mm. Mm.
Ga abincin amma kuɗin cefanen sun ƙare. Sai na ɗauki abincin sai na saida.
Mm. Mm.
Sai daga can na ce a sayo man su magi su komi na kayan cefane.
Mm.
Na ce a sayo mani. To shine malam kuma abin ya dame ni.
Allah sarki.
Ko malam ni yanzu ban san yadda zan yi ba, na kwatanta mashi kuɗin nan ba su isa ta, a taimaka mana a ƙara ko ba a ƙara ba.
Mm. Mm.
Komi da komi a riƙa sauwa, duk ya gwada wannan ba yiwuwa. Na ce mashi to a bani in yi sana'a.
Mm.
Shi ma ya gwada mani bai yiwuwa malam.
Mm.
Yanzu malam dan Allah da Annabi a bani shawara, ran da duk na yi mashi magana kuɗin cefane wata yayi sun ƙare a bani, in Allah da sai ya gaba da ni.
Mm. Mm. Subhanallah. To insha Allah za ki ji shawara daga wajen malam.
Wallahi malam na rasa yadda zan yi, dan Allah a bani shawara.
To insha Allah za ki ji shawara daga wajen malam.
To na gode ƙwarai malam.
To yayi, to muna godiya sosai. Ina ganin har yanzu za mu sake ɗan rufe layi yan uwa masu kallo, inda za ku kula duka tambayoyin da ake yau suna da matuƙar muhimmanci, wanda kuma abin da muke cewa wata ran ba yawan tambayoyin ba ne, ko da uku huɗu aka samu malam ya ba da shawara a kai, muka ɗauki shawarar muka yi amfani da ita, insha Allahu za mu samu ci gaba a rayuwarmu. Malam, wa'ancan wa'anda aka haifa ba tare da aure ba.
Na'am.
Me malam zai ce?
Yawa, wato na farko yawanci matsalar abin da ya sa samu na farko dole mu yi wa junanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya cewa yawanci mata ake bari da wato wannan tashin hankalin, manufa ita wadda ta haifi yarinyar.
Mm. Mm. Na'am malam. Eh, uwa mace. Na'am.
Saboda haka wannan ne dalilin da ya sa dole, kamar yadda suke cewa, ta haɗe kafafuwanta yayin da ba ta yi aure ba, saboda za ta zo yarinyar ta fi tsanarta akan yanayin uban, saboda uban wani lokaci ba ma a sanin inda yake.
Mm. Na'am. Mm.
Ba a gan shi ba, amma san shi ba. Wannan ita ta ci sa'a ta san shi.
Ta san shi, na'am.
To tunda akwai wannan abun, ya kamata a yi wa mata magana cewa samarin nan ko waɗanda suka zamanto ba auren su za su yi ba, ya zamanto su yi kafa kafa da su. Abu na biyu shine mu sani cewa koyarwar musulunci, ba musulunci yana da tsari sosai. Ai akwai kissa dama su biyu ne ya faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru na zina guda biyu ne, ɗaya Ma'iz al-Aslami, ɗaya kuma al-Ghamidiyya.
Na'am malam.
Dalilin ma da yasa sahabbai shi yasa aka rufe sunanta, baka san sunanta ba, kawai sai kabilarta.
Tabbas.
Ko ya ce maka Johaniya ko a ce maka Ghamidiyya, daga kabilar Ghamid.
Wata mata daga kabilar Ghamid kawai.
Saboda baka buƙatar ka san Yawwa.
suna ko iyayen.
To kaga kissar ta wanda mai ban mamaki, wanda zai nuna maka yadda musulunci ya kalli al'amarin, da ta yi zinar sai zamanto abin ya dame ta, ta zo ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsayar mata da haddi na a jefe ta na tana da aure. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya nuna mata cewa ma ba lallai ta yi ba, ya ce a'a, ce ma ina da juna biyu, ciki ne da ni kuma na zinan ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mun jefe ki, kuma dan da yake cikin ki fa je a kula da ita. Waye zai kula da ita? Cikin sabbai tafi kula da ita har sai da ta haihu, ta kawo shi cikin zanin goyo, ta ce ya Rasulullahi na haife shi. Kaga kamar ka ce wajen wata 8 ko 9 ko 7, in a ce lokacin yayi wata 2, a jefe ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun jefe ki, ya zamu yi da wannan yaron?
Yana buƙatar shayarwa.
Buƙatar shayarwa. Ki je in kika gama shayar da shi. Kaga wannan kamar ma in ta ga dama za ta iya guduwa ko waɗansu abubuwa, amma ba ta yi ba saboda ƙarfin imaninta. Ta dawo bayan yaron ya fara iya cin abinci da gurasa a hannunsa. Ki ce ya Rasulullahi gashi ya iya. Manzo Allah ya sa aka, tunda kaga ta dage akan wannan imanin ta yake bari. A lokacin kafin ya jefe ce sai yake cewa mun jefe, waye zai kula da wannan yaron da aka haifa, yaro ko yarinya, saboda hadisin biyu
bai sarraha.
Sai wanda daga cikin mutanen Madina ya ce ya Rasulullahi zan ɗauke shi. Ya ɗauke shi, sannan ita kuma aka tsayar mata da haddi. To ka ɗau wannan kissar, za ga duk tarihin misali da za a rubuta, baka san wannan yaron ya bata a cikin sabbai.
Tabbas.
Baka san, saboda tabbas ya taso a cikin gidan muminai, ya zama mumini, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an yi ba wani sahabi da ya karata da wannan magana. Saboda haka koyarwar musulunci yake, akan batar da shi misali ba a san maganar
ba. Yanzu mu lalacewar ummar ta kai ba zuwa aka tambayi mutum ba, bibiya ji shi wanci yaushe za ta yi aure.
Bibiya Shi ne nake so har mu zo misali, ina son mu fahimci cewa ga koyarwar addini haka ya kamata, da an riga an samu matsala.
kuma haka ya kamata
Duk da dai akwai maganarsa da ya faɗa, ko Allah ne haka Allah ya zaba masa, Allah subhanahu wataala bai zaɓa, su ne suka bi hanyar da ba daidai ba aka samu waɗannan abubuwan. Kuskuren nasu ne, ba ubangiji ne subhanahu wataala ya wannan kuskuren ba. Wannan na son a cikin maganarsa ya faɗa wanda ba daidai ba ne, saboda ba a jingina wa Allah sharri. Sharru laisa ilaika, ba Allah ba ne
ya kulluhu bi yadayka. Na'am.
Saboda haka su mutanen da ita mijin da mijin da matar su ne suka je suka yi wannan aika aikar, amma ubangiji subhanahu wataala ba ruwansa cikin wannan abin da suka yi, ba su kyauta ba.
Gaskiya ne. To malam, mun ji koyarwar
saboda haka kaga koyarwar musulunci. To saboda haka al'ummar mu ya kamata abin ya kasance. Misali zan bada misalai na biyu, saboda a irin waɗannan abubuwan akwai gidajen waɗanda yara wanda ake tsinta. Akwai takarda da na gabatar akan wani wakafi, akan wakafi, ba da misali mafita guda uku. Saboda yaran akan je a aure su. Misali a nan garin Kano na san tabbas akwai mutane da suka aure su, amma lokaci auren yakan zama to ya ɓaci saboda irin waɗannan surutan da waɗannan maganganun. To na farko, inda misali in na gidajen marayu ne, abinda na faɗa shine za a iya samu da mace da miji, misali yaro da yarinya waɗanda aka samu sun daidaita a cikin gidan, za su yi aure. Yaro ƙarami ko yarinya karama da aka kawo sai a ba su su zamanto a matsayin su ɗansu ne suka taso da shi. Saboda nan misali girma gari kamar nan Kano ko waɗansu abubuwan, in ka je wata unguwar ba ma san da su ba, daga wani waje suka zo, yaro ya taso su aurar da shi, saboda su ne waliyansu, su ne danginsa, dangin uwa, dangin uba. Kaga gaba ɗaya sai a batar da shi ba tare da an tada wannan maganar ba, ba tare da an tada wannan maganar ba, sai a aurar da waɗannan abubuwan. Akwai abu na biyu shine a tashe su daga garin gaba ɗaya su koma wani gari.
Za ka iya koma, misali ka koma Kaduna ko ka koma Bauchi, kawai baki ne, daga ina kuke? Da mu yan Kano ne misali. Mun zo mun zauna da yar su, ba wanda ya san cewa ba yar mu bace, ba muka haife ta ba, amma mu dangin babanta ne, babanta ya rasu, kaza da kaza da kaza, saboda a kare ta. Man satara musliman ne ai.
Satara Allah. Na'am.
Mu dangin, amma ni ne waliyinta saboda ni dan uwan babanta ne kaza, sai aurar da ita.
Na'am.
Da waɗannan abubuwan. Waɗansu a yanayin yanda muka ba da shawara shine ɗaukan su da shigar da su cikin al'umma. Misali akwai waɗanda ko ba su haihu ba ko sun taɓa, sai su ɗauko da ita matar da mijin, saboda sun fahimci cewa akwai wannan ƙalubalen, sai su ɗauke su ce wannan yar yar uwanmu ce ta gari kaza ko ta wani waje, muka je muka ɗauko ta kuma kula da ita. Yayin da aka zo aurar da ita, wannan tashin tashin nan ba zai yi.
Ba zai yi ba gaskiya.
To idan ya zamanto misali ba haka aka yi ba, sai ya zamanto ita matar ta yi tana ganin ta sha. Yaron
So da yawa a ƙasa Hausa akan bari a hannun kakanni ne.
Eh, shi
Idan ta yi sai ta bar ta a hannun uwarta.
Wannan akwai su har a cikin Kano na san akwai irin waɗannan yaran suna nan.
Na'am.
Waɗansu maza, waɗansu mata. Waɗansu maza, waɗansu mata. Ina tuna akwai wani na ɗan girme shi kaɗan a cikin unguwar mu a cikin Kabara. Ana gaya mar ba bai sani ba har ya taso, har bayan ana gaya mar daga wannan ranar za ka iya cewa shekara 30 ba mu sake ganin sa ba. Ina yayi abin ya dugun su mashi. To ina kuma ga mace wadda za ta zamanto za ta yi aure, ita wadda ba ta iya bata a cikin duniya ba. Kuma ko shi namijin wannan duk inda ya tafi wannan abin yana damunsa.
Kamar ciwo zai zama mai a zuciya.
Zai zame masa a ciki. To saboda haka abin da ya kamata al'umma, saboda wannan man satara musliman satara Allah ɗin nan, kuma babu laifi, ba ci aka yi ka ɗauke shi ka mai da shi ɗa ba, tabanni wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ud'uhum li abaihim wa aqsadu inda Allah. Zaka iya kiransa ita din misali wance yar Abdullahi, Abdullahi duk bawan Allah gaba ɗaya wannan.
uwana ne dai Musulmi ne.
Ko Harith ko Hummam, waɗannan sunayen da ya zamanto na kowa ne misali waɗannan abubuwan. Yar ɗan uwana ce amma ya riga ya mutu, kaza da kaza, shi yasa na ɗauko ta. Walli ka zo ka aurar da ita, amma ka tsaya mata irin wannan tsayuwar. Kuma na san akwai waɗanda har yanzu ɗin suna nan. Idan kuma shi uban wanda misali wanda shi ne je wannan aika aikar misali, bai kamata ya zamanto duk da idan a garin suke, kamata yi dama tun suna tana karama a ɗauke ta daga garin. In yana da yan uwa ko wani kowa ya kai ta wannan wajen da shi da uwar zamanto suna taimaka musu. Inda idan misali da abin ya faru, kamar misali a Nasarawa yake magana ko misali ya ɗauko suka zo Kano, zo su samu wani, wannan yar mu ce kaza da kaza da kaza da kaza, a riƙe mana ita, za mu rinka turo kuɗin makarantar ta, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza ɗinta. Waɗancan wanda suka san abin da ya faru ba su sake ganin ta ba.
Sun ma manta da
Sai ya zamanto a nan garin, wani gari nesa, Kano ko Benue ko waɗansu abubuwan da suke nesa da su, wani ya ganta zai aure ta, shikenan a ce a aurar da ita a nan, za mu taso mu zo. Da uwar da uwan za su iya zuwa, sai a aurar, shikenan ya zamanto a batar. Amma dama matuƙar an riga an san wannan labarin, to yana ai ɗaya daga cikin, idan ka duba cikin Alkur'ani lokacin da qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana, kaga yayi magana wala taqtulu anfusakum ko wala taqtulu awladakum khashyata imlaq wala taqrabu zina.
Innahu kana
Saboda zina kashe mutum ne da ransa, kisan mummuke ne, mutum da ransa amma ka kashe shi. Yayin da aka haifi wannan yaron a mace yake, zuciyarsa babu kurwa a ciki, ko dai ya zamanto tantirin wanda ya zamanto ya tsani mutane ya take kashe-kashe, wanda suke kiransa da sadist da turanci, ko kuma ya zamanto a'a kurwarsa matacciya ce, sai rinka kallon idon mutane. Saboda haka abin da waɗannan abubuwan da na faɗa misali, ko a ɗauke su a kai su wani garin, su taso a wani garin, misali ya zamanto a ba wani ya kula da su, tana iya mai amana ne, mai addini, zai zamanto sai ta da su. A da lokacin da malamai suke da kima, suke da daraja, na taɓa faɗa wannan a wannan shirin cewa yawanci za ga idan mace ta tafi yawon baɗala ta abin nan, to wajen za ta dawo. To in ta haifi wannan yaron a gidan malamin zai taso.
Ba za a goranta a ce dan gidan wance ba ne mai abu kaza.
Saboda shi darajar malamin da kimarsa. To misali tun da kimar an zuzzubar da wannan kimar, to kaga dole ana buƙatar kuma a batar da huwiya, identity na wannan yarinyar, musamman in mace, a batar da huwiyar ta, identity ɗinta, sai a aurar da ita. Kuma dan namiji misali bai sani ba, a wannan ba aibi ba ne.
Na'am malam.
Ba aibi ba ne, saboda ana auren me Da lokacin musulunci, a lokacin da ake bauta, ai mutum zai zo ya sai baiwa, bai san mahaifinta ba, bai san mahaifiyarta ba, sai ya 'yantar da ita, ya koyar da ita, kuma ya aure ta.
Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lahu ajrani, yana da lada guda biyu.
Allahu akbar.
Kaga a musulunci ba aibi ba ne ka aure su, amma aibin shine ya zamanto ka aibata su.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Tabbas ba su suka yi ba, amma dai mu musulmi abin da ya rage mana shine gaba ɗaya, tunda wannan shawara ce ta gaba ɗaya, ba waɗansu mutane a yanzu ba, ya za mu yi mu ɓatar da wannan labarin?
Mm. Eh, don ƙwarai sosai.
To ɓatar da labari kuma baya iya yiwuwa wani lokaci a garin da aka aikata abin,
Mm. Mm. Sai an canza.
sai an canza.
Akwai wa'yanda bakinsu ba ƙanin ƙafarsu ba. Na'am.
Ba su waɗansu ba su iya ɓoyewa ba, saboda ko dai a ga mutumin kirki mai nagarta mai wadata ya zo, hassada sai ta motsa.
Kai subhanallah. Na'am.
Ai ta ma da za a aure ta ma da ba a san iyayenta ba,
Mm. Ga ma 'ya'yanmu nan a ƙasa su da ya kamata a ce.
to hassada sai ta motsa. Amma a wani waje ne ba wanda ya san su.
Na'am. Kuma malam subhanallah wani lokaci za ka ga yaran sun taso da hankali da ladabi da nagartar da ƙwarai fiye da ƙwarai.
Da nagarta yawanci ma, yawanci haka ake.
Allah da ya kyauta. Malam, minti 4 ya rage mashirin ko minti 3, sannan wacce 'yar uwa tana cikin damuwa sosai.
Na'am.
Mai matsalar kuɗin cefane.
Mai matsalar cefane,
Mm.
wato shawarar da aka za a bata din shine abin da kuma ya kara rufiya kan cewa shi ya je siyo kayan da kansa.
Na'am. Ok, ta yi ta wannan shahadin ta yi kyau sosai.
To ijtihadin yayi, amma ya rufe ƙofar.
Mm. Mm.
Ya rufe ƙofar. To amma abin da na kasa fahimta shi misali ta ce baya cin abinci a gida, ita kadai ce take cin abinci kenan, inda shekarar su 2.
Mm. Mm. A shekara 2 da daina aiki in na fahimci.
Eh, ai kusan za ta fara aure ne shine ya ce mata ta daina aiki.
Ok, ok, auren ne? Eh. Na'am.
Shikenan. To misali kaga ba su daɗe da auren ba.
Mm. Eh, sosai na'am.
Idan ya zama to ba su daɗe da auren ba, to kaga a shekara 2 idan take kan manufa babu kowa kenan a gidan, kuma suna cin fara da misali da yaji.
Mm. Mm. Na'am. Da mai. Mm. Mm.
To abin da bai kamata watakila shawarar za ta zamanto ta ɗau abin nan wani lokaci da yawa, wanda ina ganin za mu iya jinkirta mata in ya so sai mu bata idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu a sati mai zuwa, mu gaya mata watakila hanyoyin da ya kamata, kuma mu sake inda za ta sake turo misali wani detail, tunda idan ita kadai ce babu yara babu kowa,
Lokaci. Ba matsala so. Eh. Ba da sati mai to. Na'am. Eh. Na'am. Eh. Idan tana jin mu sai ta ɗan rubuto a rubuce halin da take ciki, misali ita kaɗai ce ko kuma akwai 'ya'ya ko 'ya'yan 'yan uwan shi da take zaune da su tare suke wannan cin abincin, ko la Allah wannan da yake kula da shago yana cikin wanda ana ba shi safe dare, eh, ta turo wa'annan insha Allah hakan yana da kyau za mu.
sai ta sake salo. Wanda za su ci abinci da waɗannan abubuwan yawa. To saboda idan aka san yawan mutanen, idan kuma ita kadai ce, kaga sai shi ta ma akwai dabarar da za a yi.
Na'am. Mm.
Kuma shi ma ya kamata a yi mar a san yadda hanyar da za a bi mar, saboda almuslimun ala shurutihim, sharadi ne wanda bai saba abin nan ba, ya bata dai wani abu da za ta yi sana'a.
Na'am, to yayi. Shuruɗin gaskiya ne. Na sana'a ƙwarai.
Idan kuma misali bai bata ba, sai mu bata shawarar ya kamata ta nemi kuɗin da za ta yi sana'a, tunda Allah ya sa tana da iliminta kuma tana aiki da ta idanta, misali za ta iya wanda ba lalle sai ya tare ta ba.
Mm. Ta nemo. Na'am malam. Mm. Gaskiya ne, na'am. To malam muna godiya, insha Allah wannan shirin zai da sa'aya. In wa masu kallo kusa a nan za mu yi sallama da ku sai mako mai zuwa. Hakan zai sa insha Allah za mu ƙara gaito muku malam mako mai zuwa domin tattauna wannan tambaya ta yar uwa da lokaci ba zai ba da dama a tattauna ta yau ba. A madadin Dr. Abdulkadir Ismail, limamin masallacin Masjid Faruk da ke CBN Quarters a unguwa uku a jihar Kano a tarayyar Najeriya, da kuma Abdullahi Umar da ke ɗaukan hoto, sai Rabiu Ibrahim Yusuf da ke kula da ɗakin watsa shiri, sai kuma Abdulmuhsin Abubakar da kuma Ammar Muhammad Suleiman. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.